Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na koyon programming a cikin harshen Hausa a kuma sawwaƙe. Ina fata mai sauraron mu bai manta da inda muka tsaya ba a lesson namu da ya wuce. Yau za mu yi magana ne game da languages da ita browser wato take ganewa. Dama ita website wato wani file ne ake sa mata take reading. To da wannan file ɗin ake communicating da ita. Shi wanda ya ziyarci website ba zai ga wannan file ɗin ba, ba zai ga abin da aka rubuta a file ɗin ba, amma shi mai rubutawan zai ga file ɗin, sannan kuma shi ne zai iya editing nata. Ita kuma idan ta karanta, sai ta nuna ma baƙi da suke shiga wannan website ɗin wato ainihin saƙon da shi mai website ɗin yake so ta bayar. Ban san ko an gane ba. Misali, ni idan na buɗe website nawa a jikin wani ƙaton website wanda su ake kira da mene? Da host. Za su baka hosting space, za ka buɗe naka website ɗin a jikin nasu. To wannan nakan nan kai kaɗai kake da daman da za ka iya shiga. An gane? Kai kaɗai kake da daman da za ka iya shiga ciki ka caccanza abubuwa ko ka sa wani abu, ka sa wani files, wani videos. Shi kuma mai ziyara, visitor, kawai shi sai dai ya sa link ɗin a browser ta kawo shi wannan website nakan, amma shi ba zai iya canza wani abu ba. Illa iyaka kamar su Facebook, wanda shi in dai ka creating account da Facebook ɗin, kai za ka iya caccanza wasu abubuwa. An gane ko? Yawwa. To yau dai kamar yadda na faɗa ɗazu, mai sauraro bai manta ba, na ce za mu yi magana ne game da yarurrukan da ita browser take amfani da shi, ko kuma na ce yarurrukan da ake amfani da su wajen gina manhajar yanar gizo, wato website kenan. To da farko dai muna da su kamar haka, kamar yadda yanzu za ku iya gani. Muna da HTML, CSS, JavaScript, PHP, SQL da kuma mene? Aha, da Python. Ba wasu ne kaɗai ba, akwai wasu languages ɗin da su ma ake iya amfani da su wajen gina website, wato yanar gizo, amma su waɗannan ɗin su suka fi kowanne muhimmanci. An gane ko? Sannan wasu daga cikinsu kuma ana amfani da su wajen gina applications. Amma dai majority na waɗannan ana amfani da su ne wajen gina website. An gane ko? Baya ga waɗannan akwai waɗannan kuma: HTML, CSS, JavaScript. Su kuma su suka fi ma kowanne amfani wajen gina website. An gane ko? HTML sunan shi, ma'anan shi full shine a Hypertext Markup Language. Ana amfani da shi ne wajen structuring website, kuma an fi amfani da shi, ko kuma in ce a cikin duk wani website coding da ake yi, wani ya ce wai rubuta jagwalgwale. To coding da ake yi kusan kashi 70 ko 60 za ka samu HTML ne. Da shi ake structuring, ake wato gina shape ɗin website da komai da komai, ana kiran wannan abun layout ko. Na biyu kuma CSS, ma'anar shi shine Cascading Style Sheet. Shi kuma shi yake handling na duk wani coloring ko kuma wani beautification ko wani kwalliya da ake ma website. An gane ko? Kamar yadda kuka gani a wannan shafi na Bahaushe. An gane? JavaScript kuma shi yake dealing da duk wani abun da zaka shiga website kaga yana motsi, irin waɗannan abubuwan, ko ka shiga wurin rubutu ba ka yi rubutun ba, in ka sa misali submit, za ga zai ce maka ba a filling wurin ba, a dawo a filling, irin waɗannan abubuwan, ko kuma kaga time yana running kamar agogo haka a website, duk aikin JavaScript ne. An gane ko? So suna haɗa ƙarfi da ƙarfe ne wajen gina website. An gane? To yanzu za mu ba da misali, ko kuma in ce galibi dama kamar yadda muka ambata a baya, a wannan shi lesson da za mu yi, za mu yi amfani da waɗannan ne, za mu fi ba da focus akan waɗannan guda uku wajen gina website namu. An gane ko? So mai sauraro, sai biyo mu, insha Allah a next video namu, wato video na huɗu kenan, za mu fara gina website namu. Mai sauraro, sai ka kasance da mu, za mu sanar da kai applications da za ka nema sai ka downloading nasu. Insha Allah next videos ɗin sai mu fara gina website. Amma kada a manta, mun ce za mu gina ne offline a cikin wayanka. Wayanka shine host naka, shine inda zaka je ka create website naka a ciki. A cikin wayanka za mu create, kada ka manta. Mun gode. Don't forget to subscribe our channel, please.
Since this is a new channel, so we need subscribers and likes to move forward, please. Thank you for your time.